Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da tabbata muku da cewa Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine na ci gaba ziyarar aikin da yake yi a ƙasar Saudiya, inda ya je domin sauke farali. Prime Minister ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da ziyarce-ziyarce a wasu muhimman wurare masu matuƙar muhimmanci ga musulunci da jama'a musulmi. Ya yi waɗannan ziyarce-ziyarcen ne tare da shugaban hukumar tsare-tsaren hajji da umara COHO, Sheikh Ali Ben Salah. Wakiliyarmu Fatilan Kwande ta aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Saudiya.
Shugaban gwamnati Muhammad Lamine Zeine ya taso ran Laraba ƙasar Nijar zuwa nan ga Arabie Saoudite. Da zawo shi ya fara da Madina, inda ya je ya yi ziyara, inda ya fara tayya ana kema wurin Ud, aka yi mai tarihin wurin. Daga can ya wuce ya tai masallacin da ake ce ma Kuba. Kuba nan ma ya samu aka mai tarihin wurin. Bayan tarihin wurin ya yi raka biyu, suka taso ran Lamishi jiya kenan zuwa Jidda. Jidda, daga Jidda suka zo Makka. Zawar shi Makka bai saya ba, ya wuce ya tai Kaba inda ya tawafin shi. Daga tawaf ya je ya yi Safa da Marwa. Bayan duk wannan salloli suka yi roko makasanmu kwanciyar hankali da damana mai albarka da lahiya da arziki. Premier Minister yana nan dai ƙasar Arabiya inda yake tayya da ziyarar shi cikin wannan hajji ta bana.
Mu dawo nan gida Nijar, inda ministan kula da harkokin man fetur Muhammad Mustapha Barke ya kai wata ziyara a matatan man nan Soraz da ke Damagaram. Menene makasudin wannan ziyara ta minista? Ga ƙarin bayanin da wakilin Makasun Muntari ya aiko mana daga can birnin na Damagaram.
Yana da kyau dai da farko mu sanar da jama'a ita wannan matatar mai ta Damagaram da ake kira da sunan Soraz tana da faɗin tafiyar da aiki tubarkalla har na tsawon ton miliyon 1 wato na man feta a kowace shekara. Bayan haka ita wannan ma'aikata ta Soraz, wadda mai girma ministan da ke kula da sha'anin man feta Muhammad Mustapha Barke ya ziyarta tare da gwamnan jihar Damagaram Kanal Iso Labo da kuma kusoshin ma'aikata da wakilan jami'an tsaro, babu shakka ta samu girkuwa kamar yadda aka sani yau da 'yan shekaru a cikin jihar nan, kuma tubarkalla tana kawo tata gudunmuwa sosai da sosai na wajen kula da sha'anin man feta a cikin faɗin ƙasar nan tamu har zuwa ma ƙetare. A wannan matata dai ta man feta, mai girma ministan da ke kula da sha'anin man feta ɗin Muhammad wato Mustapha Barke, tarakiyar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo da kusoshin ma'aikata da jami'an tsaro sun samu wato kyakkyawan tarbe daga Darakta General da kuma mataimakin Darakta General wato Colonel Major Garba Ango, wanda bayan haka ya gaisa da sauran wato shika-shikan wannan ma'aikata da sauran wato dai ma'aikata daban-daban. Sannan ne mai girma minista ya wuce wannan wuri da ake kira da suna wato station terminal, inda nan ne man feta ke zauwa wato daga Difa, kuma nan ne ake tura shi dukkan wuraren da ya kamata. Haka kuma ya kasance a wannan wuri inda daga nan ne ake tura mai inda ake kira da suna wato l'aire de chargement brut na kamfanin nan na Istitimar. A dukkan wato waɗannan gurare guda biyu mai girma minista ya samu cikakken bayani, musamman ma a wannan reshe na Istimar, inda wato man feta daga ya samu ake tura shi nan cikin jihar Damagaram ko kuma Yamai don inganta sha'anin wutar lantarki. Bayan haka mai girma minista ya tattauna da kusoshin ma'aikata albarkacin wani babban taro da ya jagoranta. Da farko dai ma'anar wannan rangadi na mai girma minista a wannan kamfani na Soraz shine ya ga irin ƙwararrun matakan da ya ba da umarni aka ɗauka yau da 'yan kwanaki waɗanda suka shafi tafiyar aikin wannan man feta a lokacin da ya kawo ziyarar aiki a cikin watan Nuwamba da Oktoba wato da suka shige, na yadda za a inganta ta yadda za a tura wato wannan mai ya isa a central thermic ɗin nan wato ta Gudel. Kuma babu shakka a halin yanzu an nuna cewar aikin na tafiya tamkar yadda ya kamata, don ana tura kimanin wato sitar takwas maimakon guda biyar a kwanakin baya. Bayan haka mai girma minista ya ga yadda ake tafiyar da wannan aiki sau da kafa, kuma ya samu cikakken bayani na yadda dai za a ƙarfafa wannan aiki na wutar lantarki a wannan santaral wato ta Gudel da ke babban birnin Yamai. Sannan mai girma minista ya tattauna bisa kan wato wannan kwantara ta sha'anin ba da gazuwal a yankin wato dukkan ƙasashen nan na AES har ma zuwa ƙasar Togo da kuma ƙasar Chadi. Haka kuma wannan kwantara an tabbatar mishi da cewa ɓangare na farko wato premier phase ya tafi yadda ya kamata, sannan ɓangare na biyu ana nan ana tattaunawa domin ganin irin hanyoyin da ya kamata a bi don kyautata wato wannan aiki. Bayan haka mai girma minista dangance da irin matsalolin da ake fuskanta a huskar Soraz ɗin Na kuɗi da huskar wato tafiyar da sha'anin bariki. Nan ma ya tabbatar da cewa akwai wani zurhin bincike da za a yi na masana, kuma tuni an ba da kwangilar tafiyar da wannan aiki. Babu shakka in wannan bincike ya kammala, za a san yadda za a magance wannan matsaloli kuma wani irin matsaloli ne. Bayan haka, dangance da umarnin da mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ba da, mai girma minista ya nuna cewa wato sashen da ke kula da maganar man feta da ake kira da suna Direction Générale des Hydrocarbures na bin wannan umarni sau da kafa don tafiyar da aiki tukuru dangance da umarnin da mai girma shugaban kasa ya ba da. Bayan haka, a ƙarshe, in ji mai girma minista Muhammad Mustapha Barke, muna jan hankalin jama'a a ofishin ma'aikatar da ke kula da sha'anin wannan man feta, wato Direction Générale des Hydrocarbures, da kuma matatar mai wato ta Soraz, su ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata su yi aiki tukuru na yadda za a yi canjin 'yan ƙasashen waje da 'yan ƙasar mu wato Niger. Wannan kwa cikin wa'adi na tsawon shekara 5 kurum, na yadda za mu ga kwata-kwata an samu sauyi, ya zamanto 'yan ƙasar mu ne suka canji wato wannan 'yan ƙasashen waje a ita wannan matata wato ta Soraz.
Daga nasu ɓangare, ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman shi ma yana Damagaram ɗin inda ya je domin samun cikakken ƙarin bayani dangane da irin yadda ake gudanar da aikin yi ma dabbobi alluran rigakafin kamuwa da cututtuka. Sannan kuma ministan zai yi amfani da wannan dama domin duba irin yadda damuna ke ci gaba da sabka sannan a hankali a cikin wannan jiha. Mu sake tuntuɓar Kasun Muntari domin ƙarin bayani.
Ma'anar ne wato wannan rangadi na mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, Colonel Usman Alhaji Maman, shine na ganin yadda ake tafiyar da sha'anin huji na dabbobi baki ɗaya a cikin wato jihohin ƙasar nan tamu. Bayan haka, a cikin tafiyar da wannan aiki na waɗannan ziyarce-ziyarce, mai girma minista zai gane ma idan shi irin halin damana, irin halin sha'anin kiwo da kuma sabkar damunar ita kanta a wurare da dama cikin wato faɗin wuraren da yake ziyarta, dangance ma da nauyin da wato gwamnati ta ɗora masa ta hanyar wato wannan wasiƙa ta aiki da ake kira da suna lettre de mission, wanda mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ɗora masa. A Tano dai, kamar yadda ya shekaran jiya a karkarar Belbeji, mai girma minista ya gane ma irin shi halin da damunar ke ciki da kuma sha'anin ciyawar bisashe da yadda su da kansu manoma ke tafiyar da ayyuka irin wannan lokaci na wato saukar damuna. A Tano ɗin dai a jiya, mai girma minista ya kasance a wannan makeken hili da kuma inda ake gina wani sabon kamfani na cimaka ta al'umma da kuma ta bisashe. Wannan kamfani da ake kira da suna EBS wato Tanut, wani wanda Allah hore ma abin hannun shi ne kuma da ke da kishin ƙasar nan tamu, shine ke kawo tashi gudunmuwa wajen girka wato wannan kamfani. Babu shakka hanya ce ta kawo tashi gudunmuwa zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, wanda ke ƙoƙarin ganin mun yi ƙarfin abincin bakinmu. Ta wannan hanya wannan ɗan taliki zai kawo tashi gudunmuwa mu samu cimaka ta al'umma da kuma ta bisashe gabaki ɗaya. Wannan husa'a, wannan niyya tashi ta alheri ya sa préfet na département ɗin wato Tanut, commissaire de police Ibro Idrisa, da gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo, da ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo Kanal Usman Alhaji Mamman, duka sun girgiza masa damtse, sun yi mai yabo ƙwarai da gaske, tare da fatan dukkan waɗanda Allah hore ma abin hannunsu su riƙa koyi da wannan kyakkyawan misali na yadda za mu samu cimaka ta al'umma da kuma ta bisashe baki ɗaya a ko'ina cikin lungunan ƙasar nan. An tabbatar kuma da cewa in dai Allah ya sa, in ji mai girman minista, wannan kamfani, wannan izin EBS ta tabbata, babu shakka matasanmu masu yawan zuwa yawon tabara da ƙasashen waje to za su samu aikin yi da irin abubuwan da za su kore ma bakin su kuda cikin ikon Allah.
Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce inda ya kasance a wasu cibiyoyin bincike na jami'an tsaro. Gwamnan ya je ne domin ya ji halin da suke ciki, sannan kuma ya kara musu kwarin gwiwa dangane da ƙoƙarin da suke yi ko aikin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga wakiliyarmu Sa'adatu Kelesi da ƙarin bayani daga can Tilaberi.
Da umarnin shugaban hukumar mai kare ƙasa da hakkin ƙasa CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, lalle gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar da shi da tawaga ya kai rangadi a ranar 11 zuwa 12 ga watan Juin na 2024 a can gundumar Walam da Filinge. Inan wurin ma zan mu cewa inda tawaga dai sun jawo hankalin al'umma Dangance da fannin kwanciyar hankali da kuma tsaro.
A Walam mun zo mu gani mutanen Hari Gana da Moton Gata. Mutane ne wanda sun kabaro garuruwansu saboda attacking terrorist. Amma da damana ya zo, 'yan Hari Gana suka shawara tsakaninsu, sauran suka koma garuruwansu. Mu ko mun san da gwamnan duka shugaban kasa ya kira mu, ya ce muna duk inda talakan Nijar yake wanda ke da niyan noman gonar shi shekaran nan, ya kamata ku doki mataki da ya kamata yi shi. Mun ta 'yan motan gata, rabin gari ya tashi, rabin bai tashi ba. Wanda ba su tashi ba, gonakinsu suna bakin gari, su sun nome. Mai wanda suka tashi suka ce gonakinsu nesa da gari yake, suna da niyan kuwa. Muka ce musu to, mun yi shawara da su, akwai matakin da muka doka, za mu sa mutanen nan su je su neme gonakinsu. Nan Filinge, abin da ya sa muka zo musamman Filinge gami da 'yan wannan Bigali da Lisawan, wajen gari shida ne wanda suka taso suka zo tun janvier, suka zo Filinge. Da suka zo, inda aka aze su da tsibirar da suka zo cikin gauga ne, inda aka samu nan ba shiri, inda aka samu can ne aka aje su. Amma yanzu da damana ya fara, gurin nan bai dace ba. Gurin nan da an yi ruwa mai kare kwanta yake. Amma ministre de l'Action humanitaire ita ma ta san da zancen, ita ne ke ba da kayan kariya da abri ko kariya da sauransu, abri wannan. Don ita ma muna rubuta mata, mu ce mata mutane na ga inda suke, ya kamata daga nan a maida, za mu maida su guri guda, a kawo musu abri, a kawo musu abinci. Don wannan duka muna da niyan yin shi. Amma duk inda muka te mun tarra Nigerian ne, zawwa ne suka tarda 'yan uwansu Nigerian, dukansu kansu a hade cikin girma da arziki, a zamne kuma da kwanciyar hankali. Ikon na Niger, abin da yake so Nigerian duka su haɗe kanunsu don mu samu mu ci ma gorinmu wala.
Hukumar mai kare ƙasa da hakkin ƙasa wadda ake ce mata CNSP tana ba da ƙoƙarinta domin kyaukyawar rayuwar al'umma a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Al'ummar mutanen can wajen lalle sun yi farin ciki sosai da kai rangadin gwamnan jihar Tilabiyar da shi da tawaga. Kuma ƙoƙari ana nan ana yin shi domin kwanciyar hankali ya tabbata da kuma tsaro a cikin wannan jiha ta Tilabiyar duka gaba ɗaya. Dan zan mu gwamnan jihar Tilabiyar a cikin farin cikin nashi, lalle a cikin ƙauyukan ga ya tarda mutanen ƙauye suna ba da ƙoƙarin aikin noma, suna roƙo Ubangijin Allah mai kowa mai komi ya sa a samu damana mai albarka a nan cikin ƙasar mu ta Nijar duka gaba ɗaya.
Mu karkare shirin da jihar Difa, inda kamar sauran sassa na ƙasar nan ake cikin shirye-shiryen babbar sallah, wato sallar layya. Ganin cewa rago ne ke da matukan muhimmanci a cikin wannan shagulgulan wannan sallah, abokin aikin ma Abdulrahman Bukari ya zagaya a cikin garin na Difa da ma kasuwannin sayar da dabbobi domin jin irin yadda farashin nasu yake.
A daidai wannan lokacin da sallar layya ke gabatarwa, kasuwar dabbobin garin Difa ta ɗauki wani sabon numfashi, cike da dabbobi kala-kala wanda ba misali, waɗanda su ne raguna, tumaki, awaki har ma da shanu da ake kawowa daga wurare daban-daban. A tsakiyar wannan kasuwar kuma dillalai da masaya na ciniki cikin fara'a, nishaɗi da annashuwa. Abun faɗi dai a wannan shekara ta bana shine dai karamcin masaya a gaban irin yawan dabbobin da aka gabatar akan wannan kasuwar. Sai dai duk da haka mun tarar da wasu magidanta akan wannan kasuwar, inda wasu na ciniki, wasu kuma na zagaya wannan dabbobi domin yin nasu zaɓi daidai irin kuɗin da suka tanada. Akasarinsu kuma na hamdala akan farashi.
Gaskiya a bana fi sabila dabbobin an same su a rahusa, basu da matsala, kuma ana samun su a kuɗi duk bakin iyakan gwargwadon kuɗin ka kana ka same shi, tunda zaka samu rago na jika 70, 75, jika 80.
Yanda mutane suke faɗi, an ka zo nan sai ka ga ba haka bane. A yanda ake yuyuyu a gari, an ka zo fi sabilillahi a nan daidai gwalgwado dai kowa daidai ƙarshen shi zai samu insha Allahu. Abun gaskiya ba takura, abun gaskiya ya zo daidai yanda jama'a suke bukata. Komin ƙaramin ƙarfin ka zaka samu daidai ƙarfin ka ka saya. Yanzu kamar misali wannan, ni na saye shi yanzu a jika 80 sefa, a naira ya tashi wajen 160,000. To kaga an kai convertir, abun da gaskiya da ɗan sauƙi a farafar a shekarun baya da suka wuce. Yanzu wannan a jika 150 sefa ma zuwa jika 200, amma yanzu ka kwatamcin rabi ne aka samu.
Kuma ɓangaren taurika ma can da aka je, fi sabilillahi bakin gwalgwado su ma mai ƙaramin ƙarfi da daidai mu wayan haka kowa zai samu bakin rabon shi dai insha Allah.
Ana samu na jika 70, ana samu na jika 100, ana samu na 130, ana samu na jika 90. Ana samu na jika 50. Wannan daidai kowa zai samu daidai ƙarfin zai ya samu yanka. Dabbobi sosai an sa dabbobi, alhamdulillah ba matsala. Kowanne iri kuɗi kana da jika 20 zuwa sama da insha Allah zaka samu na yanka.
Domin jin cikakkun bayanai kan yanayin wannan kasuwar a bana, mun yi fira da wasu dillalai.
Kasuwa dai alhamdulillah bana farashi ba laihi, ba kaman bara ba ne, amma duk da haka akwai dabba masu ƙaramin ƙarfi, kowa man ya zai samu bakin gwargwadon abin da zai yanka a gidansa. Daga rago abin da ya kama daga 100,000 har zuwa 500,000 akwai shi. Wanda za su sai awaki su ma akwai. Mai zuwa wanda ke da dubu shi 30 in ya zo yana iya samun abin da zai je yanka ma 'ya'yan shi zuwa sama. Rago duk girman shi da yana iya bai wuce, duk girman shi bai wuce turasan mil haka, jika 300, jika 250, jika 200, 150, jika 100, jika 80, 70 zuwa 50, duka dai alhamdulillah ana samu.
Abun fata dai shine na ganin da kowane magidanci ya samu bisa daidai ƙarfin shi domin faranta ran iyalai a ranar sallar layya.
To masu kallon sauraren mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata da hiri mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, bi iznillahi zan zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.